Qatiluhum ya'zuhum Allahu bi aydikum wa aydil mu'minin ko? Don haka nan Allah yana cewa qatiluhum, ya Rasulullahi, ka faɗa masahabbanka ku je ku yaƙaci waɗannan mushrikan Makka. Abin da yasa aka saukar da wannan aya, a lokacin da akwai waɗansu wanda suka musulunta sai ba su hijira ba, akwai Banu Hazarata, Hazara'a, su ba su da waɗansu na mutanen Yamanai da suka musulunta, su ba su yi hijira sun tafi Madina ba, suna nan a garin Makka. To sai ya zama cewa kafiran Makka sai suna ta azabtar da su, suna ta wahalar da su, suna cin mutuncinsu, suna cikin wahala. Sai suka je suka sami manzo Allah, suka kai ƙara wajen shi, wanda sai suka ziyarci shi a Madina, suka ce mu fa ya Rasulullahi muna nan muna cikin wahala, ga abin da ake ta mana, mu ko muna son mu zauna ne a garin Makka. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri. Shine ya ce musu ku yi haƙuri, kar ku damu, za a wayi gari duka Allah zai kakkashe muku su kuma da hannunku. Shikenan ko sai manzo Allah, sai Allah ya ce manzo Allah, sai gashi ya saukar da aya. Suna juyawa sun kama hanya, sun kama hanya zuwa garin Makka, sai ga aya ya sauka. Sai Allah ya ce ya Rasulullahi, ka faɗa manzo Allah ku je a taru ko ya kaci waɗannan mushrikan, Allah zai masu, zai azabtar da su bi aidikum, da hannunku. Don haka nan sai mene Allah ya ce a ci gaba da ayan, sai ya ce wa yashfi sudur qaumin mu'minin, ya ce zukatan mu'mine ma za a ce musu wannan damuwa. Sai manzo Allah ya ce maza maza a bi su hanya a kira su, ai Allah ya saukar ma, to shikenan abin da na faɗa muku ya tabbata, ku tafi kawai. Sai ko gashi an je, abin da manzo Allah ne ya faɗa masu, shi yasa kaga abin da manzo Allah ya faɗa Allah zai stamp ne kawai ce haka nake nufi. Ah, wani karatu da muka yi ina jin kaman bara a nan wajen, shi ma da azumi, a saukan da dalilin da yasa duk wanda ya je aikin hajji ranar Arfa, idan rana ya faɗi babu, ba a san a yi sallah a Arfa, sallar magariba ko isha, Muzdalifa za a tafi kawai. In kai sallah ba a so, za a jefe ka da kayanka ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Arfa sai kawai wai yamma yayi, an taso ana tafiya, sai kawai aka samu wanda ya ce manzo Allah, ah, ya Rasulullahi, sallah magariba fa. Annabi ne zaka ce mishi sallah? Mai sallan gaba ɗaya? Sai annabi dai kai ya kalle shi ya ce to an fasa yin sallah, an fasa yin sallah, ba za mu yi sallah ba sai an je Muzdalifa. Sai Allah ya ce haka nake so, haka kuma na tabbata, shine ila yawmina haza. Annabi ya kara kallon shi ya ce a sallah mu ne kake ce mana sallah? Annabi ne zaka ce mashi wani sallah? To ai kai wa zo da sallah? Allah ya ce na yi stam haka yake yau, haka nan yau ko in ka je garin, ka je Maka, ka je haji, komin abin ka kai sallah ba a son ka sallah, ko sallah za ta kai ka sallar su bayi ne, sallar magariba ko isha, to kai ka tsaya sai ka je Muzdalifa. Shikenan ka je shine ta daidai, duk lokacin da ka je lokacin ne ta daidai. To kaga annabi kusa da kai shi wane mutum? To mu je zance Allah madaukin sarki na cewa rasulahu, manzansa, bil huda, da shari'a, wa dinil haqi, da addini da gaskiya, li yuzhirahu, don ya rinjayar da wannan addinin na musulunci, ya rinjayar da shi akan kowane addini. Ba samu haka ba. Yanzu ma an ka tambayi mutane wai don Allah ina masu karanta Zabura, ina jin an ce maka ka zo da mutum 10, anya za ka yi samo su? To don haka nan akwai kuma ai akwai Zabura ko ba ta ne, akwai Attaura, akwai Linjila, ko ba su ne? To mu je.
وقوله.